Wane ne inda a ce wani ɗan adam ne, to babu irin sayyidina Rasulullahi a wajen halaye. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa. Busiri yana cewa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karim. Kamar na faɗa a wannan safiya, insha Allah za mu saurari lakcoci muhimmai daga masana waɗanda suke kuma gogaggu, waɗanda suka saba ragamar dama a hannunsu take ba ta ƙwace musu. Kamar yadda na faɗa, mai muhabara ta farko a wannan safiya tuni yana tare da mu, shine a Sheikh Muhammad Mansur Ahmad Makaranta Gusau, wanda yake wannan ba bako ba ne, ba kuma sabon wato kamu ba ne. Duk wanda yake bibiyar wato kafafe na sada zumunta a yau, irin su Facebook da wato YouTube da sauran Instagram da sauransu, yana ganin Sheikh Mansur Ahmad Makaranta. Mu ɗin nan duk 'yan makaranta ne da ba ma cikin Gusau, ba su Malam Bashiru Saka ne kawai ba. Mu ma nan duk 'yan makaranta ne, saboda muna bibiyar abin da kullum ke gudana, muna ganin abin da ake kullum, duk darasin da yake yi da mu ake su. Saboda haka dama abin da aka saba ne. Sheikh Mansur Ahmad Makaranta zai gabato a wannan waje, zai gabatar mana da muhabara muhimmiya, domin zai tattauna ne akan wato kima, values, menene kiyam na jagoranci a musulunci, yaya ya kamata jagora ya kasance, wani irin ɗabi'o'i kyawawa ya kamata a samu a cikin jagora. Sheikh Mansur Ahmad Makaranta zai tattauna a cikin wato rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana ko ya fito mana da wato muhimman darussa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka, ya kwaikwaita ko ya aikata a wajen jagorantar wannan jama'a da Allah ya bashi amanarta, da irin yadda ya kai ta tudun mun tsira, ya kuma haska wa jagororinmu a yau na kowane ɓangare, jagorori ne na mulki ko jagorori ne na wato zamantakewar jama'a, irin hanyar da ya kamata su ma su bi domin su yi nasara, kamar yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan misali. Haka kuma a wannan zama na yau akwai Sheikh Ibrahim Mai Ashafa Hausawa, wanda yake muna malin isowarsa a nan gaba, zai zo nan domin ya tattauna a game da wato abin da ake cewa mu'amala kyakkyawa da kuma karɓuwa a cikin jama'a. Menene yake ba da damar jagora ya zama karɓaɓɓe a wurin mutanensa? Wani irin mu'amala ya kamata mutane su yi a zamantakewa a junansu? To zai zo ya nuna mana daga cikin wato rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma fito mana da yadda wannan zai taimaka wajen fuskantar irin challenge da ake fuskanta a yau a zamantakewa ta yau da kullum. Kamar da muke sa ran halartowar a Sheikh Mustapha Adinga daga Abuja, Asima, insha Allah nan gaba kaɗan shi ma, wanda zai zo nan domin ya tattauna game da wato shi ma kyakkyawan jagoranci da misali kyakkyawa a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen warware matsalolin yau da kullum. Wannan matsaloli suna nan sun yi yawa, har ma shugabanni suna rasa wanne za su fuskanta a ciki, saboda ana cewa in dambu ya yawa baya jin mai. Ko da kina taba jin wani masani na cewa ba a juya tanka guda a cikin dambun ba ne, kila da an juya tanka guda a cikin dambun da sai a ga ya ji. To kila shi tanka zai zuba mana, domin zai nuna mana ne daga cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda ya kamata. Wato kamar da kuma a yanzu haka halan muna tare da Sheikh Dr. Muhammad Hafiz Sani, wato limamin masallacin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu na Gadon Kaya, wanda zai gabato a nan shi ma domin ya gabatar mana tsasan muhadarar akan wato mubadul adala wal musawat, yaya adalci da kuma daidaito a tsakanin jama'a yake daga cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne muhimmi, domin duk abin da aka rasa adalci a cikinsa, ko da a kai kan kanka ne baka yi wa kanka adalci ba, to za ka jefa kanka cikin matsala, za ka jefa rayuwarka cikin musifa, balle a ce kuma rayuwa ta wuce mutum ɗaya ta kai ga mutum biyu, ko ma ta zama mujtama gaba ki ɗaya. In ba a samu adalci ba wanda yake da manufar ajiye komai a muhallinsa yadda ya dace, to lallai an samu kai cikin matsala. Saboda haka Shek Hafiz Muhammad Hafiz Sani zai zo domin tattauna wannan. Kamar yadda kuma muna tare da Sayyidi Khalifa Dr. Turaki Usman, wanda shi ma insha Allah zai taso a wannan wato minassa, zai gabatar mana wato da laccarsa a game da wato tasirin jagoranci kyakkyawa da wato halaye kyakkyawa za su yi na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan matasa. Shi kan zai zo tattauna da hankulan mu ne mu matasa, zai zo nuna mana irin hanya kyakkyawa da ya kamata mu bi domin samun rayuwa wadda take mai riba daga cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba tare da na tsawaita lokaci ba, musamman ganin cewa ba a zauna taron akan kari ba, ina ganin zan roƙi mai gabatar da muhadara ta farko ya gabato a nan. Shine kamar yadda na faɗa, Sheikh Mansur Muhammad Mansur Ahmad Makaranta, wanda shine zai gabatar da muhadara ta farko. Ina fata jama'a za a samu kyakkyawan sauraro, kuma mutum ya iya samun biran sama ya riƙe a hannu, domin makaranta za mu shiga yanzu nan, za mu shiga aji ne. Saboda haka a yi kyakkyawan sauraro, a yi kyakkyawar bibiya. Muna fata Allah ya saki harshen malam, Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya taimaka. Akramakallah, bismillah. Marhaban, marhaban bikum, marhaban. Okay, sorry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Shugabanni masu girma, shaikhanai, khalifofi da muƙaddamai, manyan malamai, jagororin wannan zama, jagorori na Jam'iyyatu Ansaruddin, khalifofi da muƙaddamai, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da muka taru a wannan watan farfajiya mai albarka domin wannan munasaba mai albarka, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'imomin da za mu zauna ba mu da aiki sai lissafin su, ba za mu iya ƙididdige su ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ba ku da aiki sai lissafin ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, ba za ku iya lissafe su ba. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan waɗannan ni'imomi da ya mana. Ya samar da mu daga babu. Ni'imar samuwa babban ni'ima ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu ‘yan adam, don haka yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ni'ima ce ta samarwa. Allah ya yi mu ‘yan adam, ya yi mu masu imani, kuma ya yi mu cikin al'umma fiyayyen halitta, sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda tattaunawa a cikin wannan sira mai tsarki ya haɗa mu a wannan gari na Jigawa, a hedkwatar wannan jiha ta Jigawa, A ƙarƙashin kiran Jam'iyyatu Ansaruddin, wanda wannan babban ni'ima ce. Watan zaman mu cikin wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam babban ni'ima ce, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin haƙƙin wannan ni'ima, yana cewa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Kun zama fiye al'ummar da aka taɓa fitawa a cikin mutane, kuna umarni da aikin alkhairi, kuna hani ga abin ki, kuma kun tabbata kan imani da Allah. Haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan haɗuwa mai albarka mai tsada, watan tattaunawa a janabi mai tsarki, shine janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda masana suke ɗauka a lokacin da ake bayani akan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, watan an fita daga kowane irin sha'ani ne da shagali na daban, an shiga cikin wani lamari wanda yake ya fi kowane irin lamari tsada wajen Allah. Don haka Al'imamu Malik radiyallahu anhu yake magana akan Ayyubu Sakhtiyani, yana cewa: "Ma haddastukum an ahadin illa wa Ayyubu afdalu minhu." Duk wanda zan ce muku haddathana haddathana, ya ce to bai kai Ayyubu Sakhtiyani ba, saboda na yi hajji da shi sau biyu, na ga irin tauƙirinsa da girmamawarsa da ƙaunarsa da shauƙinsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba face Ayyubu Sakhtiyani ya ta rusa kuka har sai ya ba mu tausai. Ya ce wannan ne daga lokacin ne, falamma ra'aitu minhu ma ra'aitu wa ijlalahu lin nabiy sallallahu ta'ala alaihi wasallam katabtu anhu. Daga nan na fara rubutawa akan Ayyubu Sakhtiyani, inji Imamu Malik radiyallahu anhu. To alhamdulillah, sira kamar yadda shugaba mai girma Fadilatu Doktor Muhammad Nazifi ya yi bayani akan watan muhimmancin wannan sira mai tsarki ta Sayyidina wa Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga rayuwa gabaki ɗaya, ga bashariya gaba ɗai, da kuma halitta Allah gaba ɗai, da kuma muminai a keɓe, irin rabon da Allah ya yanka ma kowa a cikin wannan sira ya isa. Inda salihan bayin Allah, ambaton sirarsu yana saukar da rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna da Sufyan Thauri, Abdullahi ibn Mubarak, dukkan an ruwaito zancen nan nasu mashhuri cewa inda zikri salihin tanzilur rahma, inda ake ambaton salihan bayin Allah, rahama Ubangiji take sauka. Inda zikri salihin tatanazzalu rahmat, inda ake ambaton salihan bayin Allah, rahamomin Ubangiji suna sauka fiye da saukar ruwan marka. Daka ɗaya daga cikinsu yake cewa: "Usrud hadisa salihina wasammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmatu, wadhkur fada'ilahum tanal barakatihim, wa quburahum zurha iza ma matu." Salihan bayin Allah, watan ka jera min ambatonsu, wasammihim, ko baka ce komai kansu ba, a'a, riƙa zana sunayensu kaɗai sirri ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya tsakanin bayi watan da shi. Ya ce da ambatonsu rahama Ubangiji take sauka fiye da saukar ruwan marka. Da yan uwa shugabanni masu girma, in dai ambaton salihan bayin Allah rahama Ubangiji tana sauka fiye da saukar ruwan marka, me za mu ce inda ake ambaton shugaban halitta Allah gabaki ɗaya, Sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma wannan sira bancin rahamomi da suke sauka, karantarwa ce ga dukkan halitta gabaki ɗaya, ya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya rayu, ya sannan kuma zai karantar da mu mu ɗabbaka umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga duk wanda ke ƙaunar rahama Ubangiji, yayi koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa, wannan watan tattaunawa take da tsananin muhimmanci ƙwarai da gaske, mu tunatar da junanmu akan watan insaniya, wadda take kamila, cikakka, al-insanul kamil, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ko ina nashi ya cika, a ɗabi'unsa ya cika, a surar halittarsa ya cika, alaihi salatu wassalam. Da haka yake cewa: "Inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Ke bi an aiko ne don in cikata, kamar yadda muka ji sirri da haƙiƙar da ke ciki da abin da ake karanta a cikin wannan adat na "inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq". Ma'ana kamar wannan muhimma kadai ce Allah ta'ala ya aiko ne watan in cika in koma wajensa subhanahu wa ta'ala. Don haka watan bayani akan wannan sira yana da muhimmanci ƙwarai, sannan kuma da irin kyakkyawan jagoranci wanda rayuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallam ta bayar ga dukkan wanda ke neman tsira da najahi a cikin jagoranci, to lallai ne sai ya yi koyi watan da wannan watan sira wadda take mai tsarki. Kuma wannan shaida ce, har waɗanda ba musulmi ba an ji wannan shaida daga gare su, cewa duk wanda ke son ya yi nasara a jagoranci, a shugabanci, lallai ya yi koyi da sirar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Zai yi nasara a jagorancin shi, zai yi nasara a shugabancin, zai yi nasara a rayuwarsa gabaki ɗaya. Duk abin da yake so ya cimma, zai cin masa a rayuwarsa matuƙar ya yi koyi da wannan karantarwa. Kuma wannan wa shahida shahidun min ahliha, har waɗanda ba musulmi ba sun tabbatar da haka. Ka kusan wannan shaida ta isa shaida. Kafin su Allah shaida ne akan haka, masu imani shaida ne akan dukkan abin da suka faɗi na tsarkin halaye da ɗabi'un sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma watan a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala cewa mu yi da'a ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam: Ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Intilaki daga wannan aya ko ayoyi, lallai ya zama wajibi mu yi waiwaye mu ga yaya yanayin al'umma yake ciki, domin mu san yadda za mu ɗauki sauti saiti, mu saita watan halayenmu wanda zai zamo amo ne ga dukkan al'umma ga baki ɗaya, don koyi da waɗannan halaye da ɗabi'u a cikin rayuwa ga baki ɗaya umuman da kuma a jagoranci watan a keɓe. In muka tsaya muka lura, halayen da muke ciki yanzu na rashin tabbas da rashin natsuwa da rashin tsari da rashin al'amura da waɗanda suke daidaitattu, duka mun rasa su a cikin wannan lamari. Babu abin da ya jawo mana sai nisanta daga karantarwar Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan giyabi watan daga haƙiƙa da nisanta daga wannan abin da sirar Annabi sallallahu ta'ala sallam take karantarwa, shi ya kai mu ga dukkan abin da muke ciki. Za mu ga cewa faqad nubidha al-Qur'anul Karim was sunnatu an-nabawiyya al-mutahhara, wa kana lisan al-hali al-bahsu an masadir tashri'iyya ghayr al-Qur'ani was sunnati an-nabawiyya sharifa. Gaba ɗaya ma ya zama na cewa watan an nisanta daga karantarwa Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala sallam, an koma ana mamare menene za a samu tsarin rayuwa, daga ina za a samu tsarin rayuwa bancin an ba Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hali da muke ciki, muna tsananin buƙata ƙwarai da gaske na koma ma abin da zai gyara rayuwanmu ta yau da kullun, ya gyara jagororinmu da jagorancinsu a ko da yaushe, zuwa komawa zuwa ga tsari na addinin Allah subhanahu wa ta'ala, tare da a cikin bibiyar waɗannan ƙiyam watan na Annabi sallallahu ta'ala sallam masu tsada, wanda tsadarsu da girmansu ya sa har na waje ya hango su da amfaninsu kuma ya jarraba ya ci nasara. To ina ta ga mu waɗanda aka ban mu wannan turasi mai tsada Mai tsarki. Don haka wajibi ne komawa zuwa ga binciken waɗannan halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda shi kaɗai ne mafita daga halin da muke ciki, watan na inhirafi da kuma rashin tabbas. Saboda halin da muka sami kanmu ciki, babu abin da zai fitar da mu daga ciki illa riko da wannan karantarwa da halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu ta'ala sallam, domin tsarkake ruhinmu, arwah da kuma mu'amala da dukkan sha'anin da ya shafi rayuwa gabaki ɗaya. Shi Musulunci addini ne wanda yake shamil wa mutakamil, يستوعب كل الخصوصيات الحضارية والثقافية للأمم والشعوب ولا ينكرها. Addinin Musulunci addini ne wanda yake wayayyen addini, ba abin da bai tarar ba, ya tarar da dukkan wasu hususiyoyi da wayewa da saƙafa na dukkan al'ummatai da suka gabata, baya musu. Sannan kuma yana itirafi biddiyanati samawiyya sabiqa wa makanatiha, kuma wa yu'azzimu rusulaha, yana girmama manzanni da risaloli da suka gabata da shari'o'i da suka gabata. Sai dai cewa babu abin da addini ya sa gaba illa ya zai yi ya daidaita duk wata bauɗewa ta wata al'umma, sa wasu mutane zuwa ga tafarki miƙaƙƙe santa, wanda shine addinin Musuluncin, ya raba su da dukkan wasu abubuwan da suke ba su dace ba da wasu ƙazance-ƙazance. Wannan shine aikin Musulunci. Saboda haka saƙafa islamiyya shine ilimi wanda yake wajibi ne karantarsa da kuma fahimtoci da ma'ayir na islamiyya allati sayastaqimu bihi i'tiqadul muslimi wa fahmuhu wa ilmuhu wa sulukuhu wa khuluquhu. فالثقافة هي مرآة الإنسان التي يرى بها العالم والحياة والأنفس والكون بل والتطور والتقدم. Ita wannan shi saƙafa islamiyya watan madibi ne wanda da shi ne watan ɗan adam yake ganin alam gaba ɗaya da rayuwa da rayuka da kaunu gaba ɗaya, da ya za a ci gaba, ya za a watan gurgusa daga inda ake, da kuma kyakkyawan nasara a cikin shugabanci da rayuwa gabaki ɗaya. Watan abin da Musulunci yake karantarwa kenan. Alhamdulillahi, wannan garuruwa namu, wannan ƙasa tamu, muna akan sani da yaƙini akan cewa jagorori magabata sun yi hidima sosai a cikin ya za a yi su kawwana watan al'umma wadda take mai ƙarfi, wadda take akan tafarki madaidaici bisa karantarwar addinin Musulunci da tarbiyya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wadda ita ce za ta samar mana cikakken ƙarfi da kuma riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma sun yi namijin aiki sosai akan korar jahilci da kafa ilimi da kafa mazaje akan wannan tafarki na ilimi. To saboda haka, lura da yanayin da muke ciki, ya zama wajibi mu riski abin da ya kuce mana na waɗannan halaye da ɗabi'u, wanda sanadin kucewarsu ne ya sa muka sami kanmu inda muka sami kanmu. Al'umma gabaki ɗaya sai hankali yadda muke, kuma haka muke samun jagororinmu a fagen amana, a fagen tausayi, a fagen ƙwarewa ta shugabanci. Duka an samu kasawa wadda take mai tsanani, wanda kuma ba wai ɓangare ba ne, wani ɓangare ba ne banda wani ɓangare, a'a, al'umma ce gabaki ɗaya. In muna son mu gyara, sai mun koma gabaki ɗayan mu zuwa ga wannan tarbiyya. A lokacin za mu samu al'umma wadda take daidaitatta, shugabanni daidaitattu, jagorori daidaitattu, tsari wanda yake daidaitacce, wanda yake akan Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Idan muka koma amma istikshaful manhaj an-nabawi fi janib al-qiyada ad-diniyya war ruhiyya wa tatbiqihi fi waqi'in nasi wa nashr al-ilmi wal wa'i wal thaqafa fi hadhihi al-bilad, fakanat al-mubadara min ashab al-himma al-aliya السادة الصوفية الذين سلكوا في الحقيقة مهمة النبوة مع أتباعهم، فكانت بذلك مهمة الشيوخ مع مريديهم ومسؤوليتهم. الحمد لله, muna da haske wanda ke haska mana jagorori a wannan ta'ifa ta sufaye, waɗanda su suna akan wannan ƙadami rasikhi na karantarwa da tarbiyyantarwa akan halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin ɗan adam ya zamo tsarkakakke zahirin shi da baɗinin shi cikin mu'amalar shi da Allah da kuma mu'amalar shi da bayin Allah. Don haka wannan makaranta ta sufaye ta fitar da watan jil da kuma watan bijimai a wannan fage waɗanda sun isa koyi akan yaya Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi akan faɗin sa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Saboda haka ya zamo watan dukkan waɗannan hukunce-hukunce da umarni da hani wanda ya zama wajibi ga dukkan mai imani ya riƙe, to karantarwar sufaye ta tanade shi. Saboda haka ne a rabuwa da aka yi da wannan karantarwa tasu, shi yasa aka fada duk inda aka fada, kaga cewa musulmi yana kafirta ɗan uwansa musulmi, musulmi yana ganin dukkan wanda ba akan fahimtarsa ba, kuma ya tabbaci cewa musulmi ne, amma kuma yana ganin cewa duk wanda bai kan fahimtarsa a ba musulmi ba ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, nisa ne daga karantarwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a fage na da'awa ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Saboda haka, إن نشر الوعي والثقافة بين الناس يؤدي إلى فهم الإسلام الحقيقي وفهم السنة النبوية، فالإيمان تصديق بالجنان وقول باللسان وعمل بالأركان. Kamar yadda aka sani cewa watsa wannan watan saƙafa a tsakanin mutane yana kaiwa zuwa ga fahimtar watan haƙiƙanin addinin Musulunci wanda yake na gaskiya, wanda zai bambanta tsakanin da'awa wadda take kaziba da kuma haƙiƙanin abin da aka karanta wa addinin Musulunci da kuma sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi Musulunci watan imani ne da tasdiki a zuci da faɗa a harshe da aiki da gaɓuɓɓa. To saboda haka a duk lokacin da zuciya, fa idza az'ana alqalbu lillahi wa dhalla lisanu bi qawli alhaqqi wa inshagalat aljawarihu wal quwa adh-dhahira wal batina bi imtithali al-awamiri wa ijtinabi an-nawahi, fadhalika huwa al-iman al-kamil. A duk lokacin da zuciya ta kankan da kai ga Allah, ta kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, harshe ya horu a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, gaɓuɓɓa suka shagaltu da ƙuwa ta zahiri da ta baɗini akan sadar da umarnin Allah da kuma hani ga barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, to lokacin aka samu cikakken imani wanda yake tabbata watan ga dukkan mumini. To ya zama wajibi ne watan a mu koma zuwa ga wannan karantarwa, ya zama muna raya zukatanmu da kuma zahirinmu da baɗininmu akan wannan karantarwa ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, akan musamman akan abin da ya shafi jagoranci. Yana daga cikin abin da yake watan muhimmi ƙwarai da gaske, ƙiyam na jagoranci, shine samu zama ƙudwa hasana. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zamo abin koyi ga dukkan halitta gaba ɗai, ba sai masu imani ba, ba sai musulmi ba, a'a, duk wanda ya tsaya ya karanci insaniya kadai, za ka ji ya ce lallai halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala sallam ya isa abin koyi. Julanda Maliku Umman, kamar yadda malaman sira suke kawowa, ya ce babu abin da ya ja shi zuwa ga musulunta sai ya tsaya ya lura cewa Annabi sallallahu ta'ala sallam bai taɓa umarni ba. Wannan fa karatu yana yin shi a waje. Ya ce bai taɓa umarni da aikin alkhairi ba illa kana awwala fa'ilin bihi, sai ya zama shine farkon mai aikatawa. Sannan kuma bai taɓa hani ga abin ƙi ba illa kana awwala tarikin lahu, sai ya zama shine farkon mai bari. Don haka ya ce wannan ya isa abin koyi, kuma duk abin da yake faɗi da gaske yake faɗi. Haka Maliku Umman Julanda yake faɗi. Don haka Wata akan ƙudwa hasana ɗin nan, zan so in ɗan taɓa wani watan bayani wanda yake mai Qayyim jiddan, watan wanda Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu ta'ala anhu yake bayani akan ƙudwa hasana. Yana cewa al'alimin rabbani huwa markazul iqtida'i wat ta'assi li ummatihi wa atba'ihi wa ansarihi fi kulli umurihi, fi imanihi wa taqwahu wa fi ilmi wa fi amalihi salih wa sidqihi wa fi karamihi. Yace watan shi alim, watan mallami mai karantawa, kamar yadda muke cewa rabbani, wanda yake na Allah, wanda yake shiryatarwa zuwa ga Allah, watan shi markaz ne na koyi, abin koyi ne ga dukkan al'umma, abin koyi ne ga dukkan mabiyansa da mataimakansa a cikin dukkan al'amura, a cikin imaninsa da takwarsa da iliminsa da aikinsa na ƙwarai da gaskiyarsa da karimcin shi da amanar shi da tausan shi da tausayawar shi da kuma irin jara'arsa, watan da sadaukantarsa da kuma aniyarsa da ɗamararsa a cikin komai. Duk sai da ya faɗi waɗannan abubuwa kamar ishara ce zuwa ga abubuwa ƙiyam na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ƙiyadiyya, waɗanda duk wanda ke son cin nasara ya fahimci abin da ake nufi, sai ya sa waɗannan abubuwa a faifai ya fahimce su, irin tausan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tausayawarsa, jin kansa, karimcinsa, gaskiyarsa, amanarsa alaihi salatu wassalam, baiwarsa, sadaukantarsa, jajircewarsa. Ai kaga duk waɗannan su ne abubuwan da ke ba da cikakkiyar cin nasara, waɗanda babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai haɗa shi ga sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala wasallam. Duk abin da zai zama dalili, wasila a cikin cin nasara, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi, ya ba da shi, ya mallaka shi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka da irin jajircewa na ittikhazul qararat aw isdaril awamir wa tanfidh wa tanfidh, haka dai duka Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini yayi wannan zance wanda yake yana da yawa da misalai waɗanda in muka diba kamar su ne nukɗoɗin da watan ake tsananin buƙata zuwa ga a yi kyakkyawan nazari a kansu, wanda su ne natijar ma abin da ake nufi. Da haka ya ce hadhihi alqudwa fi rasulillahi, ya ce a taƙaice wannan qudwa ga manzo Allah sallallahu ta'ala sallam la taqtasiru faqat ala sunnatihi alqawliyya aw alfi'liyya, walakin kullu shay'in fi dhati rasulillahi sallallahu ta'ala sallam huwa mahallu iqtida'in. Dukkan wani abu wanda yake a zatin manzo Allah sallallahu ta'ala sallam mahalli ne na koyi ga dukkan wanda ke son cimma wata nasara. Saboda haka alƙudwa alhasana daga rabbaniyin watan shine turasi, a taƙaice gadon da suka yi daga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yace yana daga min ahammi awsafil alimin rabbani siqatuhu almutlaqa fillah, yana daga sifofin malami rabbani tsananin siƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watan itina'insa da auliya'ullah. Wa inna ma yastahiqu dhalika lil abdi bi ma'rifatihi li manzilati rabbih. Wannan yana tabbata ne a lokacin da bawa ya san matsayinsa watan a wajen Ubangiji da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wajensa, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir ibn Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu, ya ce: ayyuhan nasu, inna lillahi ta'ala saraya min al mala'ika tahullu wa taqifu ala majalis dhikri fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala yana da watan saraya, ma'ana tawagogi da ayari na mala'iku waɗanda suna.